Zama wa shugaba. Dole shugaba ne shi zai tsara yadda za a yi jihadin. Hikimar da yasa aka ce shugaba shi zai tsara yadda za a yi jihadi, saboda kar a bar mutane ya zama to kawai an ɗauki abin haka, sai ya zama tashin hankali, sai ya jawo kashe-kashe da zubar da jini. Yanzu kamar wayannan 'yan Boko Haram da suka ce karatun boko haram ne, aikin gwamnati menene haram ne, sai suka ce sun tsaye da jihadi, ko ba haka ba? To waye jagora? Eh, waye jagora? In ya ce shine ja'a Muhammad Yusuf ne. In ya ce shine jagora, to wani shugaba ya kaɓe ya karɓi mulkin? Kun fahimci abin da kyau? Ai yana ce sai ka kaɓe ka karɓi abin, sai ce to ai ƙoƙarin kaɓewa biki. To daga ina za a kaɓe? Wanda gwamnan jiha kuwa baka iya cire shi ba, duk kun cikar Najeriya da wa bai yiwa kawai daga na zo karatun nan ce to jama'a, to lokacin jihadi yayi, hayya ala jihad, daga nan kowa ba fita. To ni awa ni shugaba ne? Ai ni ba shugaba ba ne. Shugaba shike da ahaliya ya ce to yanzu nan jama'a jihadi ya wajaba, sai ce duk. To kuma a wannan tsarin kaga a ƙarƙashin tsarin shugabanci shi ya san abin da zai hango da irin shirin da wayancan mutanen da zai yaga da irin kuma tanajin da yake da shi. An bayyance abin da kyau da irin shirin da ya yi. Yanzu ka ɗauki jihadin da 'yan Hamas suke yi, kaga su fa gwamnati ne guda fa. Sannan ba lokaci guda ba ne wani ustazu a masallaci ce hayya ala jihad, sai da suka ɗauki shekara sama da 10 ƙarƙashin jagorancin Ahmad Yasin. Sannan kafin su zo su fara fa kai wa Isra'ila nan hari, sai da suka ɗauki sama da shekara 3 suna tsare-tsaren kai harin. Ba daidai dai suka yi ba. Sannan kafin su yi haka sai da suka yi tunanin idan an turo sojojin da za su yaƙe su da me za su tare. Sai suka tanaji rokoki a wannan me sunan shi ake cewa? Eh? Me ake ce mishi? Wannan abin da suke harba, rocket launcher ko? Sai da suka tanaje shi. Kafin su kai wannan harin sai da suka tanaji wajajen zaman su a ƙarƙashin ƙasa da abin da za su ci da komai, da san cewa daga nan yaƙin in zai kai lokaci kaza sun san za su iya. Sai da suka tanaji makamai da Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khairi turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ba su yi je ku ba kawai lokaci guda ba ne suka ce jama'a lokaci yayi a zo a murƙushe su lokaci guda ba jin labarin su. Sai da suka yi irin wannan tanajin da hanyar da fetur zai riƙa zuwa musu, da hanyar da wuta zai riƙa zuwa musu, da hanyar da abinci da ruwa da makamai da inda za su hada makaman suna da shi a ƙarƙashin ƙasa. Har inda suke hada makamai suna da shi. Yasa da cikin wannan abin da Isra'ila take yi sai da suka wallafa wani bidiyo na minti 2 don su nuna wa Isra'ila cewa su daina ma tunanin makaman kawo musu maki, su suke hadawa a ƙarƙashin ƙasa. An bayyanta? Yasa ko sanda Isra'ila ta gano tunnel guda ɗaya tasu, aka je aka ɗebo 'yan jaridu duk gaba ɗaya aka zo aka cika waje kamar duniya zai tashi. Wai an yi gagarumin ƙoƙari suna cikin wannan haske-hasken. Sai Hamas suka turo musu da jawabi kace wannan hanyar ma mun daina aiki da ita. Wannan hanyar da kuka je kuka gano kuka ce tunnel namu ne, hanyar nema ita amfaninta ma ɗaya ne a wajen mu, suka faɗa musu. Shine hanyar da muka kwaso sojojin ku sama da guda 300 muka zo muka aje. To daga ranar ma mu sake amfani da hanyar ba, dan haka ta tashi aiki a wajen mu. Sannan in kuna tunanin kun gano guda ɗaya ne, to akwai wajen sama da 500 a ƙarƙashin ƙasa. To in kun gano guda ɗaya, sauran ya za ku gano su? Saura muku nawa in kun gano guda ɗaya? Sai da suka yi wannan shirin fa tun suna yara, tun suna yara suke wannan haƙe-haƙe, an kuma kasa ganowa. Yanzu haka Isra'ila tana cizon yatsa, ta rasa yadda za su yi da mutanen nan. Ta tura musu bataliyar sojojin da ake cewa duk duniya ba mai iya karawa da su, wanda a 19 something da aka yi yaƙi a baya lokacin Larabawa, su aka tura suka gama da Larabawa a wannan lokacin. To yanzu sai da aka tura su yaƙi, an ce kuma in an tashi tura su yaƙi ana tura su ne a bataliya 3,000 zuwa 5,000. To sun tafi yaƙi Gaza, Hamas sun kashe kusan rabinsu. Dole yanzu Isra'ila ta hau ta sai yadda za a yi ta kwashe su, dole ta kwashe su daga Gaza baki ɗaya. Da nan ina fitowa na ga bidiyon suna ta munna an kwashe su daga Gaza. Wallahi da nake kallon bidiyon har biki suka ta yi wuya ta yi wuya. Da pampas suke yawo aka ce saboda tsoro.
Za ka gansu su 10, su 20, ba kwa bibiyan abubuwan ne wasu na daga cikinku. Su 10, su 20 a waje, soja ɗaya daga cikin sojan Hamas ɗaya zai harba bindiga kawai su gudu su watse. Shi ɗaya ya watsa su kare. To wani kawai in ya hango nan sai ce, to jama'a, jihadin nan ma fa sauƙi gare shi. Kai ka san shirin da suka yi? Yanzu gashi Isra'ila ta rasa yadda za yi. Tsohon shugaban ƙasan ya ce a haƙura da yaƙin nan saboda yaƙin nan babu nasara a cikinta. Mutanen nan da ake ganin za a yashe su a kashe su a kwana 2 zuwa 3, yanzu an ci wata wajen 3. Kuma wasu sun ce hasashen da suke, in dai za a ci gaba da yaƙin daga nan zuwa shekara 10 ba za a iya gamawa da mutanen nan ba, saboda shirin da suka yi ba abu ne wanda bai sauƙi ba. Saboda me yasa kake suke cin galaba? Saboda sun zaɓi mutuwar da rayuwa. Yasa lokacin da Khalid bin Walid ya aika sako zuwa gawa Sarki Kisra, ya ce ka musulunta, idan ka musulunta ka kuɓuta, idan ko ka musulunta ba, zan aiko maka da rundunan da suna son mutuwa kamar yadda kake son rayuwarka, kuma ba za ka iya da su ba. Dandanan Sarki Kisra har wato ainihin hankalinsu ya tashi, ya aika da sako zuwa ga sarkin China na wancan lokacin, shugaban Sin kenan, don ya turo mishi da adadin sojoji da za su taimake shi. Shugaban Sin ya ce ba za ka iya da mutanen ba, ko na turo ba amfanin da za su maka. Dan mutanen da suka zaɓi mutuwa sama da wa rayuwa, wanda lau aradu khal jibalin la khala'uha, in dutse suke so su tumfike sai sun tumfike shi, da haka ba za ka iya da su ba, da haka ba abin da zan iya ma na taimako. Har sai da suka karya mulkinsa. To wa'annan sai da suka zaɓi mutuwa sama da wa. Kuma ka duba halin da aka sa Isra'ila yanzu a ciki. Na farko tana cikin tsaka mai wuya, tsaka mai wuyan da take, ina faɗa muku wannan saboda galibi wasu suna zuwa suna kallon irin barnar da Isra'ila suke yi ne na kashe yara da mata, sai ka ɗauka cewa ba a cin nasara. Wallahi ka waigo ka ga abin da ake musu, ta fi musafi 'yan Gazan shiga matsi yanzu. Saboda na farko ta shiga yunwa, na biyu ta shiga matsalar tattalin arziki. Inda take noma dama inda ta kwashe wa 'yan Gaza ne. Da yanzu an kai matakin da yanzu ta nan kuma 'yan Hamas suka je suka kama na kamawa da duk waɗanda ta ɗauko hayansu daga Thailand suka zo suna mata noma a yankin zirin Gaza, da an kama da su. Yanzu ba a iya noma a wajen, kuma nan ne kaso mai yawa na abin da Isra'il take noma mana abin da za ta ci. Sun rusa wajen. Hanyar da ake iya kawo musu abinci ta Bahar Maliya, 'yan Hausi, 'yan Huti ɗin nan sun tara wajen. Yanzu babu wani hanya da za ta iya samun sakat. Wa'innan manoman da ta ɗauko sama da wajen dubunnai da suka zo suna mata noma tana biyan su, yanzu duk gaba ɗaya sun gudu sun koma ƙasarsu. Saboda kowa yana tsoro ya dawo ya ci gaba da noma, 'yan Hamas ɗin su da su sake kama shi. Sun hana noman a wajen. Can da ake zuwa musu an tare. Tana tsaka mai wuya. Sannan a kullum sai an kashe mata sojoji 10 zuwa 15 zuwa 20. Yanzu a fara yaƙin nan tun daga farawa har zuwa yanzu yau wajen kusan wata 3 kenan, shugaban mai magana da yawon 'yan gwagwarmayan Falasɗina Hamas kenan ya ce sun tarwatsa tankoki 720 da wani abu da 70 da wani abu, kuma kowane tanka da mutum a ciki sama da mutane biyu ne a ciki. Daga nesa kana tawa kai sai dai ka ji saukan kawai gurneti ta sama, shikenan ka tafi kenan. Saboda haka yaƙin nan ma suna yi ne akan dole, sun san ba za su iya da mutanen ba. Kuma a yayin da Isra'ila take tunanin cewa mutane nawa ke yaƙin, suna da over mutane 40,000 na sojojinsu. Sun ce mutane 10,000 kawai suka tura fagen daga, mutane 30,000 suna nan ma ko motsa ba su yi ba. A mutane 10,000 nan da aka tura, Isra'ila ba ta kashe ko da cikakkun mutane 10 a cikinsu ba. Su kuma sun kashe masa sojoji sun fi 5,000 a wannan yaƙin, sun fi 5,000. Lokacin da aka so a yi ƙarya, ɗaya daga cikin sojan Isra'ila da ya koma sai ya ce kar a wani yaudaru, wallahi an kashe sojoji sun kai 3,000, haka ya faɗa. Tun suna lissafi ma sun daina lissafin. Kana tunanin wannan shirin da suka yi a akwai suka yi shi? Ba sai da suka nemi taimakon Allah ba? Kuma mafi yawancin su wayannan da kake ganin su mahaddata Qur'ani ne. Mahaddata Qur'ani ne. Ba ma ka shiga cikin su ka zama cikakken mahaddaci.
To ya za a kai faɗa da wanda ya zaɓi ya mutu sama da ya rayu ka ci nasara, kai da ka zaɓi ka rayun? Yasa ɗaya daga cikinsu ya ce ba za mu iya yaƙi na mutanen nan ba. Aka ce saboda me? Ya ce saboda mu muna yaƙi ne akan ƙasanmu don mu kafa Isra'ila, su kuma suna yaƙi ne don su kafa daular musulunci. Musulunci suke so su kafa. Da haka wanda ya ɗauki yaƙi a matsayin yaƙi ne na ƙasa da wanda ya ɗauki yaƙi ne a matsayin na addini, waye kake ganin zai gajiya? Shi wannan ya ɗauka ce addini yake, wanda ya ɗauka kuma don ƙasar shi yake yi. Waye zai gajiya a cikinsu? Kaga akwai aiki sosai. Da haka ba magana ba ne. Yanzu kaga suna da jagororinsu, gwamnati ne guda na gaya muku. Ba irin yadda zani zai zo ce ba ne, a jama'a akwai lokacin jihadi yayi, ku zo mu ji. A su wayannan mutanen da kake ganin su gwamnati ce guda, ba irin yan Boko Haram ba ne masu kashe mata da yara, duk musulmi suka gama kashewa Najeriya, da yan ISIS waye da ire-iren su da waye waye, duk gasu nan ko ɗuriyar su baka ji a duniya, wanda duk jihadin su yana karewa ne kan kashe musulmai yan uwansu. Amma yanzu da kake gani, ko sabanin da yake tsakanin yan Falastinu da yan gwagwarmayan Falastina kenan, yan Hamas, da shugaban Falastin Mahmud Abbas ba, to ko hari ba su taba kai musu ba, ko hari ba su taba kai musu ba. Kuma suna da mugun saɓani, ba su yarda da junansu ba. Shi wannan Mahmud Abbas shugaba ne al Falastin, su kuma shugabanni ne a ina? A Gaza. Ko maganan shi ma ba sa yi, ba ma ta shi suke ba. To kana ganin yan irin yan Boko Haram na Najeriya ne ba zuwa za su je su ta kashe su ɓoye da sunan suna yaƙar Isra'ila? An bayyance abin da kyau? An zo an lalata sunan jihadi kawai an maida abin ta'addanci. Ga inda ake jihadi can, ka je ka koyo, ka je ka ga yadda ake jihadi. Da yawansu yan boko ne, da yawansu yan boko ne. Turanci a bakin su fiye da kuma yaren Yahudanci a bakin su fiye da yadda kake tunani. Suna jin Larabci, suna jin Turanci, sannan suna jin yaren Yahudancin. Ba abin da ba su sani ba. Da haka wani ma da ya je ya ce shi bai tunanin cewa mutane ne wayannan mutanen ba, ya ce ba mutane ba ne, kaman mala'iku mala'iku ne. Ya ce mala'iku mala'iku ne. Ya ce shi iya gansu tsoro ko har ba bindiga bai iya yi, iya gansu kawai sai ji ya tsorata. Ai shi ne annabi ya ce nusirtu bin ru'ub masirata me shahar, an bani firgita abokan gaba, annabi ya ce tsawon wata ɗaya. In ya rage sauran wata ɗaya in dira musu, kowa zai watsi, in ji manzo Allah. To wannan haibar ta musulmin da kuma ƙarfin musulunci babu radda zai dawo sai ran da musulmi suka da suka raya jihadi. Wala babu ran da zai dawo. Yanzu wa'annan Gazan da kake ganin su sun bi hanyar duk da za su bi dan su ga sun zauna lafiya. Wannan yaƙin ma fa dan dole suke yin shi. Su ma sun fara sun ce ba wai dan su yi yaƙi ba ne suka wannan, amma yaƙin nan sun an tilasta su ne saboda abin da ake musu ya wuce iyaka. Duk hanyar da za su bi su zauna lafiya ya gagara. To ya nuna maka cewa Yahudu ba zai taɓa bari ka zauna lafiya ba sai ran da kalla ka ci hancinsa ka nuna bai isa ba. Yanzu a duniya gaba ɗaya ba wanda Amerika take tsoro da Isra'ila irin wayannan mutanen, kuma dukkan su yawan su guda nawa ne?